Wannan bidiyo zai yi bayani a kan Microsoft Office Excel. Ana amfani da shi ne wurin lissafa mathematical calculation da representing data a graphs ko a pie da bar chart haka. Sannan ana amfani da shi wurin kamar ajiye database na abubuwa da suka danganci lissafi. A Windows 7 zan buɗe Microsoft Office Excel, zan zo ainihin desktop idan akwai shortcut, na yi clicking na buɗe shi, ko na zo na yi clicking a kan start menu, na yi clicking, babu shi a nan still, amma ana samun shi shortcut. Zan iya zuwa all programs, in je kan Microsoft Office, gashi a nan, sai in buɗe shi. Gashi ya buɗe. Misali Microsoft Office Word, kamar nan yadda kuke gani, wannan data ce a Microsoft Office Word. Bayan na tafa ta, na shigar da score ɗina, raw data kenan. To wannan ainihin total da nake so ya fitar min da shi, instead kowanne in zo in bi ina sawa 12 plus 4 ya bani wannan, 10 plus 2 ya bani 12, ga remark shi ma duk da zan sa. Instead in zo manually ina sa kowanne, to automatically akwai formula da zan amfani da shi. In na sa zan yi dragging ko da mutum dubu nawa ne, misali kamar haka inda kuke gani, ina cikawa within seconds ko mutum nawa ne, gashi zai bani ainihin total na abin da yake ciki a kan worksheet. Sannan ga remark shi ma ainihin wannan na sa formulan da nake so ya bani pass da fail, zan zo shi ma in yi dragging ainihin iya inda nake so ko guda nawa nake so, gashi zai bani shi ya fitar min da shi. A to wannan bidiyo zai bi ɗaya bayan ɗaya kowanne da sauran abubuwa ma da ba mu lissafa da su a nan ba, duk za mu gan su kowanne ɗaya bayan ɗaya insha Allah.